Mawaƙi Nura M Inuwa yana yi wa ilahirin jama'ar musulmi da ke faɗin duniyar nan, musamman masu jin yaren Hausa da ma masu bibiyarsa baki ɗaya, fatan alkhairi na zagayowar wannan sallah. Mawaƙin ya ce ya gode da irin soyayyar da ake nuna masa, kuma tabbas yana tare da masoyansa a koda yaushe, kuma yana musu barka da zagayowar wannan shekara, kuma Allah ya haɗa mu da alheran da take cikinta. A wani rubutu da mawaƙin ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya ɗaga hannu yana nuna wa masoyan nasa irin jin daɗi da yake yi da ma godiya akan irin yadda suke bibiyarsa. Kuma sai dai ta wani ɓangaren a rubutun yana cewa akwai wani bayan shi, hakan ne ya saka dai wasu jama'a ba su ankare da irin wannan hoton ba, kamar yadda mawaƙin ya saba wallafa hotunansa a shafinsa na Instagram. Amma duk da cece-kucen da ya kawo hoton da ma nuna irin wasu kalamai waɗanda jama'a wasu daga cikinsu sun riga sun san kawai mawaƙin ya rubuta ne domin wata manufa tashi, amma ba wai hakan tana nufin wani abu ba, kawai dai ya nuna alamu ne na irin farin cikin da yake ciki da ma masoyan nasa baki ɗaya da iyalinsa akan zagayowar wannan sallah. Kuma yana so mutane su fuskanci irin wannan hoton ya yi kama da hoto na wani abu na albishir sakamakon murmushi da yake yi da ɗaga hannu kamar yadda shugaban ƙasa ya saba yi, musamman Muhammad Buhari, shugaban Najeriya. Shi ma kuma ta wani fannin a matsayin shi na shugaban followers ɗin nasa ya ƙara nuna musu jin daɗi na ƙara zagayowar wannan shekara, ya nuna kuma cewar duk wani alkhairi da ke cikin wannan shekarar Allah ya haɗa mu da shi, duk da akwai ɗan saura kaɗan shekarar ta kama, sai dai za mu iya kiran hakan domin wannan wani abu ne da yake faruwa a sau ɗaya a sallah, wato sallah babba. In ta riga ta zagayo a wannan sallar to shikenan fa sai wata shekarar ga mai rai kuma ga mai rabon ganinta. Idan Allah ya kai mu, idan muna raye, kuma Allah zai ƙara nuna mana wannan sallar. Wannan duk wani abu ne da ya zo saɓanin ra'ayin wasu daga cikin al'umma. Shi ya nuna haka ne domin farin ciki kuma da ƙara yabawa da godiya ga masoyan nasa masu bibiyarsa ta fejinsa na Instagram. Daman saɓanin ra'ayi ya saba afkuwa musamman ga wannan jarumi, wanda wani lokaci ta rubutansa ne yake sakawa jama'a sukan ankare da wasu abubuwa duk da ba a saba sanin wasu daga ciki ba suna irin wannan rubutu da yake yi. Sai dai hakan dai yayi ne domin ƙara nuna farin ciki ga al'umma kuma ga masoyan nasa, domin ya ƙara nuna musu zagayowar wannan shekara. Inda za ku ga kwanaki mawaƙin ya wallafa wani wasa da ya gabata a wancan sallar, sai dai wannan sallar bisa irin matsalolin da ake ciki na wata cuta mai suna COVID-19 ya saka hakan ba lallai ba ne ya wakana a cikin birnin. Tuni da daman masoya masu bibiyarsa sun sha jin daɗi ganin mawaƙin idan ya wani abu sabo daban wanda bai taɓa yi ba, wanda hakan zai ƙara sa su nishaɗi da ƙara son su kan son shi a cikin danƙon zuciyarsu. Ta wannan tashar ne dai za ku ringa jin labarurruka makamancin irin wannan, musamman labarukan da kuke so a irin wannan lokaci. Lokaci ne wanda mutane suke son jarumai wanda suke tauraron su take haskawa, kuma tabbas zan yi ƙoƙari na kawo muku labarurruka mabambanta daban-daban, ba wai sai akan mutum ɗaya ba ma. Wannan channel ɗin za ta ringa ɗauko muku labarurruka kala-kala waɗanda suke daidai da buƙatunku, suna kawo muku irinsu, kuma na san za.